Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci ɗauraya za mu yi dangane da abubuwan da suke ci gaba da faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa. A inda tuni muka ga jerin bayanai na kai kawo dangane da karawar da Cristiano Ronaldo zai yi da Lionel Messi, a iya cewar karo na ƙarshe a tarihinsa na murza leda. A inda ɗan wasan, kamar yadda ka sani dai, Cristiano Ronaldo ya dangana ƙasar Saudi Arabia yayin da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Kuma da alama dai wannan kara tsakanin ƙungiyar ta PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr shine zai kasance karawar da Cristiano Ronaldo zai taka leda wasa na farko a wato ƙungiyar ta Al Nassr. Duk da cewar ba wai ƙungiyar ta Al Nassr ne kaɗai za ta murza wannan wasa ba. Jerin ƙungiyoyi gabaki da ke ƙungiyar wato ƙasar ta Saudi Arabia tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Al Hilal su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu da za su yi haɗaka ganin sun fidda jerin 'yan wasa da za su kara da ƙungiyar ta PSG a wannan wasa na sada zumunta da za a fafata tsakanin ƙungiyar ta PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da wannan kara da zai gudana tsakanin Lionel Messi da Cristiano Ronaldo a daidai wannan gabar. Kazalika ma dai za mu duba na tsanaki dangane da wasan da Manchester United ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, inda United ɗin bayan wasanni 9 ta yi ɓarin maki inda ta tashi 1-1 da ƙungiyar ta wato Crystal Palace a filin wasa na Selhurst, yayin da a halin yanzu a iya cewar dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ita ce take saman teburi kuma ita ne ƙungiyar ta Manchester United take yunkurin tazaran maki da ke tsakaninta da ita. Kazalika ma dai Manchester City, wacce take mataki na biyu a teburin gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila, za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, kuma za mu duba na tsanaki dangane da wannan karawa. Yayin da bayan nan kuwa sai mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa don ganin abubuwan da ke kai kawo, musamman a wato jerin manyan kungiyoyi a ƙasar ta Ingila da kuma ƙasar Spaniya da ma ƙasar Jamus a daidai wannan gabar. To mu faro daga karawar Lionel Messi da Cristiano Ronaldo, wannan wasa da za a fafata karawar sada zumunci tsakanin waɗannan fitattu kuma mashahuran 'yan wasa guda biyu a duniyar ƙwallo. Wanda da zaran an yi maganan ƙwallon ƙafa a wannan ƙarni, waɗannan jerin 'yan wasa biyu su ne 'yan wasan da a iya cewar su ne daga zaran an faɗi sunan ɗaya ake faɗan sunan ɗayan. Tunda mun gani da tun daga shekara ta 2008 su ne jerin 'yan wasan da suka mamaye duniyar ƙwallo har zuwa kusan shekara ta 2017, inda a nan ne lokaci na ƙarshe da ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa ya lashe kyautar Ballon d'Or tun daga shekara ta 2008, inda a shekara ta 2018 mun gani da Luka Modric ya ƙwace wannan kyauta daga hannun waɗannan fitattun 'yan wasa guda biyu, yayin da a halin yanzu duka 'yan wasan suke da kyautar Ballon d'Or a hannunsu fiye da biyar biyar gabaki ɗaya. To a daidai wannan lokaci dai wannan babban karawa zai iya kasancewa lokaci na ƙarshe da waɗannan fitattun 'yan wasa guda biyu za su wato tunkari junansu, yayin da mun gani da Cristiano da Messi suka shafe shekaru da dama suna tunkaran junansu a ƙasar Spaniya a wasan hamayya na El Clasico. Ronaldo zo dangana Juventus, mun ga yadda ƙungiyar ta Juventus ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona a wancan lokaci bayan wato barinsa Manchester United ma a filin wasa na Old Trafford da Camp Nou. Mun ga yadda Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suka fara haɗuwa karo na farko shekara ta 2008 wasan kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin zakaru, inda Manchester United ta yi nasara kuma ta tsallake zuwa wasan ƙarshe ta kuma lashe kofin a ƙarshe gabaki ɗaya. Mun ga yadda waɗannan 'yan wasa suka raba kyaututtuka da dama a tsakaninsu a duniyar ƙwallo, musamman a wannan ƙarni da muke ciki, inda su ne 'yan wasan da suka mamaye duniyar ƙwallo ko shakka babu a tsakaninsu a 'yan shekaru kusan 20 da suka gabata a iya cewar, saboda irin rawar da suka taka duniyar ƙwallo ko shakka babu. To da alama dai watakila Lionel Messi da Cristiano Ronaldo lokaci na ƙarshe da za su haɗu ya tunkaro, duba da cewa Ronaldo fa a halin yanzu da yiwuwar ƙungiyar ta wato Al Nassr tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, wannan haɗaka da za su yi dan ganin sun kara da ƙungiyar ta PSG shine zai zama wasa na ƙarshe da Messi da Ronaldo za su fafata, duba da cewar ɗan wasan ya bar nahiyar Turai. Da a ce Ronaldo yana nahiyar Turai ne, watakila a iya cewar za a iya samun wani lokaci ko da a gasar cin kofin zakaru ne ƙungiyar guda biyu su haɗu na PSG da kuma ƙungiyar da yake, amma sai dai ba a nan yake ba, wanda hakan ya sanya ake ganin watakila fa ta fara ta ƙare. Kuma da yiwuwar wato ita ƙasar ta Saudi Arabia za ta iya ƙoƙarin da danganin ta yi karɓi abin da ya kamata dangane da wannan karawa, musamman a ɓangaren kuɗaɗen shiga da za ta samu na magoya baya da za su dangana filayen wasa su kalli wannan karawa tsakanin Messi da Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ta Al Nassr. Kamar yadda bayanai suka fito, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr wato Rudi Garcia ya buƙaci ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya fafata mintuna 45 ne kacal a wannan wasa, saboda cewar ɗan wasan Wannan shine wasansa na farko kusan wasanni da dama, ko ce kusan satuttuka da dama dan wasan bai fafata wasa ba tun bayan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ya taka leda a wasan da aka cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a wannan gasa a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco. Tun daga nan Ronaldo bai sake taka leda ba sai a halin yanzu, wanda hakan ya sanya mai horaswa yake ganin cewar mintuna 45 sun ishe shi, duba da cewar bai kai matakin da zai iya fafata mintuna 90 kamar yadda yake tsammani ba. Sai dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin ƙungiyar ta wato Al Nassr da kuma Al Hilal, wanda suka haɗaka suka fitar jerin 'yan wasa da za su tunkari ƙungiyar ta PSG tare da Lionel Messi a wannan mataki. A ranar Alhamis ɗin nan a nan ne za a fafata wannan wasa tsakanin waɗannan mashahurai guda biyu, kuma za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance ko shakka babu. To mu tsallake wannan karawa kuma mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, wanda a farkon wannan wasa dai kafin hutun rabin lokaci Bruno Fernandes ya fara taɓa zare, yayin da bayan an dawo kuwa sai da aka je dab da karkare wannan wasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ta mayar da martani ta hannun ɗan wasanta wato Michael Olise, inda ɗan wasan ya taɓa zare a bugun tazara mai kyau da ya samu ya saka wannan ƙwallo a rakan David De Gea, wanda ba wani abu da David De Gea zai yi a wannan mataki saboda cewar wannan ƙwallo da wannan ɗan wasa ya buga ta bugu ko shakka babu. Wannan dai barin maki da United ta ya ba ƙara ba da dama ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda a halin yanzu tana da kwanton wasa, kuma duk da haka ta ba da tazarar maki 8 wa ƙungiyar ta Manchester United, ta ba da tazarar maki 8 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda a ranar Alhamis ɗin nan ita ma za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur. Akwai jan aiki a gaban mai horaswa Pep Guardiola ko shakka babu, duba da cewar Arsenal din a halin yanzu a iya cewa ita ce ƙungiyar da take tserewa kowace ƙungiya a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ba Arsenal ba a halin yanzu, mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda a wannan wasa a yayin da take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ranar Lahadi mai zuwa, an ba wa ɗan wasa Henrique Carlos Casemiro jan kati, wanda kwance katin gargaɗi, dan wannan kusan jan kati ne saboda duk ɗan wasan da zai rasa wasa na gaba a iya cewar jan katin aka bashi, saboda ɗan wasan ya karɓi katin gargaɗi guda 5 a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Haka ya sanya ba zai tunkari wasa da Manchester United za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Bayan wannan katin gargaɗi da aka bashi, in ka ga yadda mai horaswa Erik ten Hag yake girgiza kansa, ka san cewar kawai akwai matsala, saboda shi ya hango tashin hankalin da yake gabansa, kuma ya san irin muhimmancin da wannan dan wasa yake da shi, ya san irin gudumar da yake bayarwa, ya san irin rawar da yake takawa. Kuma ko a karawa da Crystal Palace din mun ga irin guduma da Casemiro ya bayar, wanda a wannan wasa Manchester United din ta samu damammaki da dama wanda ya kamata a ce ta zira ƙwallo, amma sai dai bata yi amfani da su ba, duba da cewar dama ɗaya kacal ta yi amfani da shi. Kuma irin waɗannan wasanni, irin wannan wasanni ne wanda in har ka kwashi maki a cikinsa, a ƙarshe zaka juya ka dubi baya ka ce tabbas wasa mai mahimmanci da ƙungiyar ka ta fafata da ƙungiya kaza, tabbas wannan maki da ka ɗauka yana da matuƙar mahimmanci ko shakka babu. Saboda karawa da kungiyoyi irin Crystal Palace wasanni ne masu matuƙar hadari, kuma wasanni ne masu matuƙar dumi. Kungiyar da za ta wato ƙungiyar ta Crystal Palace za ta iya doki ka ta ɗauki maki, musamman a filin wasanta na Selhurst din a daidai wannan lokaci. Amma duk da haka Manchester United bata samu abin da take buƙata ba. A ƙarshe ma mun ga dan wasa Bruno Fernandes bugun wato kusurwa da United din ta samu ya bugo wannan ƙwallo, amma sai dai Casemiro bai samu ya saka wannan ƙwallo a zara ba. A haka dai aka tashi 1-1 a wannan karawa bayan damammaki da United din ta samu ta gagar amfani da su, kuma mai horaswan ya nuna takaicinsa ko shakka babu. Amma duk da haka ina ganin ƙungiyar ta Manchester United bayan nasarori da ta yi a wasanni 9 a iya cewa har yanzu tana kan gaba, saboda dama babban damuwanta shine ta samu ta shiga cikin jerin kungiyoyi guda huɗu da za su fafata gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wato kakar wasa mai zuwa, ba wai ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Za mu ga yadda Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham za su kare a ranar Alhamis ɗin nan, a yayin da ƙungiyar ta Manchester City dai tuni mai horas da ita wato Pep Guardiola tabbatar da cewar ɗan wasansa na baya Ruben Dias da yiwuwar zai iya dawowa wato taka leda ƙungiyar ta wato Manchester City a wannan karar da za su yi da Tottenham bayan ƙalubale da ɗan wasan ya fuskanta na raunuka, musamman lokacin da aka tunkari wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, inda ɗan wasa Kevin De Bruyne wanda aka bayyana cewa shi ma bai fafata atisaye ba, da yiwuwar zai dawo cikin wannan tawaga ta ƙungiyar ta Manchester City shi din ma dan ganin ya tunkari ƙungiyar ta Tottenham Hotspur a wannan karawar da za su yi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham din ita Manchester City kenan. Manchester City fa a wannan mataki akwai aiki a gabanta in dai har tana so ta dakatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal daga lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Saboda in ka duba teburin a halin yanzu tazaran maki 8 ba ƙaramin abu ba ne, kuma in har ƙungiyar ta Manchester City ta taka lida ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, tazaran zai kuma maki 5. Kuma gashi Manchester United da ƙungiyar ta Arsenal za su kara ƙarshen mako. Duk dai abin da ya faru a wannan karawa, Manchester City ne za ta ci riba idan har ta samu nasara a wasanta da za ta fafata a ƙarshen mako kuma ta doke Tottenham Hotspur. Duk da irin ƙalubalen da muka ƙungiyar tana fuskanta a baya-bayan nan. Mutane da yawa sun yi korafin cewar a wasan ƙarshe da ta fafata da Manchester United an cuce ta a wannan karawa. Wanda ko shakka babu tana da dalilan da za ta bayar, kuma magoya bayan ma suna dalilai daban-daban da suke bayarwa na ganin cewar sun tabbatar da cewar ƙungiyar su ta ji jiki kuma an cuce ta a wannan kara da ta da ƙungiyar ta Manchester United. Amma wannan mataki ba su da lokacin ɓata lokaci, lokaci ya da za su riga su tattara kansu su ci gaba da taka rawar gani a cikin irin waɗannan jerin wasanni, inda suna son lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk da cewar Arsenal ɗin tana ci gaba da tsere mata a halin yanzu. Idan ka dubi teburin kuma ka dubi irin rawar da Manchester City take taka a wannan kakar, ka san akwai aiki a gaban ta ko shakka babu, saboda dole ne sai ta tashi ta farfado idan har tana buƙatar lashe wannan gasa ta ajin Premier karo na uku a wato jere kenan a daidai wannan lokaci. Pep Guardiola karawa da Tottenham Hotspur ya san cewa Tottenham tana ba wa Manchester City matsala a kodayaushe idan har za su fafata wasa. Mafi akasarin lokuta idan ka duba zaka ga Manchester City a masa wasan da take barin maki karawa da Tottenham ne, wanda ita Tottenham ƙungiya ce wanda take zama a gida ta rufe gida, sai ta samu ƙwallo kuma ta fita 'yan wasan ta masu guje-guje irin su Harry Kane, Son Heung-min da kuma Dejan Kulusevski, wanda shi ma mun ga dawo, sai su amfani da damammaki da ƙungiyar take samu. Amma wannan kakar fa Son Heung-min baya taka rawar gani, duk da cewa Harry Kane ya zura kwallaye da dama, shi kuma Kulusevski yana ta fama da raunuka. Kaga ita ma Tottenham din a iya cewar ƙalubale ga Antonio Conte, ƙalubale ga kungiyarsa ta Tottenham na ganin cewar ta dakatar da ƙungiya irin Manchester City, wanda a halin yanzu tana sanar da cewar in har bata samu nasara a wannan kara ba, akwai jan aiki a gabanta na yunkurin da za ta yi na ganin ta dakatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal daga lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za dai mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance, wasa mai matuƙar muhimmanci ƙungiyar ta Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu. Mu tsallake wannan kara tsakanin waɗannan kungiyoyi kuwa mu dubi kasuwar musanyar 'yan wasa. Mu faro daga Manchester United, wanda ɗan wasan ta Marcus Rashford duk da cewa bai samu nasarar zira ƙwallo ba a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, a halin yanzu dai dan wasan a iya cewa yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda bayanai fa sun fara ɗaukan hankali dangane da irin abin da yake faruwa kan makomar dan wasan. Mun ga bayanai da suka fito na cewa ƙungiyar ta Manchester United ba ta da shirin karya ka'idoji da ta sanya. Tana cewa ka'idan sunan ka'idan wai ka'ida da ta kafa na Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ta Manchester United ba za ta tsallake wani mataki na kuɗi da za ta biya kowane ɗan wasa ba. Matakin kuma da ba za ta tsallake ba shine fan 300,000 ga kowane ɗan wasa. Marcus Rashford na buƙatar fan 350,000 kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda hakan ya sanya ƙungiyar a halin yanzu ake ganin kamar akwai takun saka tsakaninta da wannan ɗan wasa, wanda ɗan wasan a halin yanzu saboda irin rawar da ke takawa ne yasa yake ganin ya cancanci a bashi irin waɗannan kuɗaɗe. Kuma ga jerin ƙungiyoyi daga nahiyar Turai, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda mafi akasarin lokuta mun ji yadda shugabanta Nasir Al-Khelaifi ya fito ƙarar a fili ya bayyana sha'awar da yake da shi na ɗaukan ɗan wasa Marcus Rashford ya dawo taka leda a ƙungiyar ta PSG. Kaga ko akwai bayanai a ƙasa kenan ko shakka babu a rufe a cikin ƙasa dangane da wannan ɗan wasa Marcus Rashford. Amma ni ana ganin Marcus Rashford a daidai wannan lokaci ko shakka babu yana taka rawar gani, amma ina goyon bayan Manchester United na cewar ta bashi fan 300,000 kuma ta sanya bayanai a cikin kontraginsa na cewar idan har ya samu ya cimma wannan matsaya da suka sanya masa, akalla kamar yadda suka masa a wannan kontragi da yake kai a halin yanzu na cewar sai ya zura ƙwallo 20 kafin a dinga biyan sa fan 250,000 a ƙarshen kowane mako, nan ma su sanya in dai zai iya zura ƙwallaye 30 a kowane kaka zai karɓi fan 350,000, sai su amince. Wanda ina ganin wannan shine abu da ya dace a dinga yi wa ɗan wasa kuma a bashi ƙwarin gwiwa na ganin cewar ya jajirce ya taka rawar gani, ko dan ma ya karɓi kuɗaɗen ya nuna iyakar iyawansa a cikin kowace tawaga yake a daidai wannan gabar. Bayani kenan da nake gani dangane da wannan kontragi na Marcus Rashford, wanda tuni muka ga shi ma Alejandro Garnacho bayanai sun tabbatar da cewa bayan bayanai da suka fito na zawarci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take masa, a halin yanzu dai dan wasan ya amince da tayin kontragi da Manchester United ta masa, kuma zai sanya hannu akan kontragi shekaru 5 a ƙungiyar bayan kullum yarjejeniya da aka yi tsakanin wannan dan wasa wato Alejandro Garnacho da kuma hukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ko shakka babu. Ita kuwa Tottenham Hotspur yayin da take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, mun ga bayanai da suka fito daga sassa daban-daban dangane da mai horaswa wato Antonio Conte, wanda ƙungiyar ta Tottenham take da damar sanya wato kulla amfani da damar da take da shi a cikin kontraginsa na cewar za ta ƙara masa watanni 12 ko yana so ko baya so, saboda a cikin wannan kontragi da ya sanya hannu akai akwai wannan dama da ƙungiyar take da shi na wato sanya wannan dama ya kasance mai horaswan ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar akalla na watanni 12.
akwai jan aiki a gabanta, duba da cewar bayanai na fitowa na cewar ƙungiyar Tottenham Hotspur, mai horas tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Thomas Tuchel ya bayyana sha'awarsa ƙarara a fili na ganin ya mai gurbin Antonio Conte in dai har ya fice da ƙungiyar ta Tottenham Hotspur a daidai wannan gabar. Duk da cewar mai horaswa Thomas Tuchel yana da wato damammaki da yake da shi da kuma mu'amala da yake da shi da mutane da yawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duk da haka yana da damar amincewa da wannan kontragi. Ai Jose Mourinho ma horas da Chelsea, ya horas da Tottenham, in Thomas Tuchel ma ba abin mamaki ba ne. Za dai mu jira mu ga yadda bayanan za su kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur a halin yanzu da kuma mai horas da ita Antonio Conte a daidai wannan gabar, wanda suke ci gaba da fuskantar ƙalubale a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma sauran jerin wasanni da suke fafatawa. Duba da cewar ƙungiyar a halin yanzu tana mataki na biyar ne a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarƙashin jagorancin Antonio Conte. Kazalika ma dai Manchester United an bayyana cewar tuni wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta tuntube ta dangane da dan wasa Harry Maguire, inda ƙungiyar ta Manchester United ta bayyana musu cewar Harry Maguire fa baya kasuwa, kuma ba su da wani shiri da suke da shi na cefanar da wannan dan wasa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga bayanai dangane da makomar Harry Maguire, wanda har yanzu yana zaman benci a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United saboda Rafael Varane, Ali Hand da kuma wato Lisandro Martinez da kuma dan wasa Victor Lindelof dukkaninsu sun sha gabansa a cikin jerin 'yan wasa da suke taka rawar gani ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag a cikin wannan tawaga. Harry Maguire da ya yi cewar a halin yanzu dan benci ne, kuma Ten Hag, kamar yadda bayanai suka tabbatar, a shirye yake na ganin ya ci gaba da amfani da Harry Maguire zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, saboda dan wasan ya kasance ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da mai horaswa yake buƙata a daidai wannan gabar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika ba bayanai da suke fitowa dangane da cefanar da ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu, bayanai sun nuna cewar wato Jim Ratcliffe, wanda ya kasance ɗaya daga cikin mashahuran masu kuɗi a birnin kwanci a ƙasar Ingila, ya shiga wato yarjejeniya da ake ci gaba da na ganin an cefanar da ƙungiyar, inda shi kan ma bai ɓoye bayanin ba, kuma ya fito ya bayyana wa manema labarai cewar a shirye yake dan ganin ya shiga tattaunawa da mahukunta ƙungiyar ta Manchester United na ganin cewar ya sayi ƙungiyar. Kuma wasu bayanai sun nuna cewar mahukunta a cikin ƙungiyar ta Manchester United, musamman mallaka ƙungiyar a halin yanzu, sun ji daɗin wannan sha'awa da wannan mutum ya nuna na ganin ya ɗauki ƙungiyar a daidai wannan gabar, sakamakon cewar yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke buƙatar cefanar masa, saboda shi ma ɗan asalin yankin Birtaniya ne, wanda hakan zai ba su dama na ganin cewar sun sayar da ƙungiyar cikin kwanciyar hankali kuma sun ƙara gaba. Duk da dai muna ganin kura da ake ci gaba da kawowa daga yankin wato Dubai na cewar akwai mutane da dama da suke buƙatar tsayin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuma, duk da ɗaukar ɗan wasa wato da suka yi mai suna Mykhailo Mudryk, wanda suka sace daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bayan Arsenal ta kusan kammala kulle yarjejeniya kan wannan ɗan wasa. Tuni da ya tabbata cewar Mudryk zai dinga karɓar maƙudan kuɗaɗe a ƙarshen kowane mako, fan 97,000 a ƙungiyar ta Chelsea. To dai dangane da wannan ɗan wasa, tunda shine ɗan wasan da ƙungiyar ta ɗauka a baya bayan nan na ƙarshe, an bayyana cewar Chelsea duk da haka bata haƙura ba, kuma a shirye take na ganin ta koma kasuwa ta ce fano Moises Caicedo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Idan baka manta ba dai, Caicedo dan wasa ne wanda ya aiki tare da mai horas da 'yan wasan Chelsea a halin yanzu Graham Potter ƙungiyar ta Brighton, wanda suna ganin mai horas yana buƙatar wannan dan wasa domin ganin ya zo ya tallafa masa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Moises Caicedo dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da wata ƙungiya wanda ba bayyana sunanta ba suna ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke yunƙurin ɗaukan wannan dan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton din a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kuma wannan dan wasa Moises Caicedo a wannan gabar, wanda ƙungiyar ta Chelsea take yunkurin ɗaukar sa dan ganin ya zo ya inganta mata ƙungiya ko shakka babu. Mu tsallake bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kuma Brighton, mu dangana Barcelona, inda bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona ta kulle yarjejeniyar cefanar da dan wasa Memphis Depay wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. An bayyana cewar dai Memphis Depay ya dangana Atletico Madrid, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta samu kuɗi da ya kai ma kusan euro miliyan 3 zuwa euro miliyan 4 kan ɗaukan wannan dan wasa Memphis Depay daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona. Memphis dai ya tabbatar da cewar a halin yanzu da alama ya kasance sabon dan wasa da ƙungiyar ta Atletico ta ɗauka, duk da cewar ta ce fanar da ɗan wasa wato Joao Felix wanda ta ba da aro wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Memphis Depay dai ana ganin zuwansa watakila zai ba da dama wa ƙungiyar ta wato Barcelona na ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Yannick Carrasco daga ƙungiyar ta wato Atletico Madrid, shi ɗin ma ya dangana ya taka mata leda kuma cike wannan gurbi na mai gurbin Memphis kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. To bayanai dai da suke ci gaba da fitowa a daidai wannan gabar ma daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, an bayyana cewa dai ƙungiyar ta Liverpool ta shiga tattaunawa tare da mahaifin ɗan wasa Jude Bellingham, wanda a halin yanzu akwai jerin kungiyoyi da dama wanda suke nuna sha'awar su na ganin sun ɗauki ɗan wasa Jude Bellingham. Bellingham dai an bayyana cewar mahaifinsa yana tattaunawa da Liverpool, kuma tuni Jamie Carragher bai ɓata lokaci ba na bayyana cewar ko shakka babu ƙungiyar ta Liverpool tana buƙatar wannan ɗan wasa ya zo inganta mata ɓangaren tsakiya, duba da cewar ƙungiyar tana matuƙar fuskantar ƙalubale a wannan mataki. Jerin 'yan wasan ta sun gaji, shekaru sun ja, musamman 'yan wasan tsakiya. Tana buƙatar ɗan wasa mai kuzari irin Jude Bellingham wanda zai zo tallafa mata ko shakka babu. Kuma na fahimci wannan bayani da wato tsohon ɗan wasan Liverpool ɗin Jamie Carragher yake yi dangane da wannan ɗan wasa Jude Bellingham a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga bayanai dangane da Jude Bellingham da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wanda take ci gaba da yunkuri na ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa a daidai wannan gabar. Kazalika ma dai ƙungiyar ta Liverpool an bayyana cewa tana yunkurin ɗaukan ɗan wasa Matheus Nunes daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, wanda an bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool za ta shiga zawarcin sa ne a ƙarshen kakar wasa ta bana na ganin ta kawo shi ƙungiyar, shi ma ya zo ya tallafa mata wajen ganin an inganta tsakiyar fili na ƙungiyar ta Liverpool. An bayyana cewa dai Liverpool din a shirye take na ganin ta wato inganta abubuwa a cikin ƙungiyar saboda ta kawo jerin 'yan wasa waɗanda za su zo su tallafa mai horo Jurgen Klopp. Akwai canje-canje da take shirin yi, amma Jurgen Klopp baya cikin wannan canje-canje da ƙungiyar ta Liverpool take yunkurin yi a daidai wannan gabar, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar dangane da ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa ƙarshe mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wanda take shirin murza leda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, wanda haɗaka za su yi da jerin ƙungiya guda ɗaya wanda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. An bayyana cewar dai tattaunawa ɗaya ne ta rage tare da wato ganawa guda na ganin cewar Lionel Messi ya sanya hannu akan contract tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kuma ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Messi dai an bayyana cewar tuni ya kulle yarjejeniyar baki tare da ƙungiyar ta wato PSG, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal aka bayyana cewa ta kai kura yayin da take son dan wasa Lionel Messi shi ma ya dangana yankin nahiyar Asiya dan ganin ya bi Cristiano Ronaldo kuma ya zama mallakin ta a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani, akwai kungiyoyi daga yankin nahiyar Amurka wanda suka bayyana sha'awarsu na ɗaukar Lionel Messi, ga kuma wannan wato ƙungiya ta Al Hilal wanda ita ma ta shiga cikin jerin kungiyoyi da ke buƙatar ɗaukar ɗan wasa Lionel Messi domin ya dangana mata ya taka leda. Amma dai da alama sai sun jira nan da akalla shekara 1 zuwa 2 kafin Messi ya yanke hukuncin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ko shakka babu. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta zaka iya dangana shafin mu na wance zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani akan harkar ta ƙwallon gaba a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.